Al-Imam Abu Zakariya An-Nawawi a masallacin Juma'a na Dobeli cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 16 a cikin Kitabul Fada'il, kuma za mu tashi babu fadli saffil awwali wal amri bi itimami sufufil uwali wa taswiyatiha wa tarasi fiha. Wato babin da ke bayanin falalan sahun farko da umarni da cewa a cika sahu na farko-farko, su ne as-sufuful uwal, wato sahu na farko, na biyu, na uku zuwa ƙarshe. Wa taswiyatiha, da kuma bayanin falalan ko kuma umarni akan a daidaita sahu. Wa tarasi fiha, da haɗa jiki a wajen sahu. Hadisi na farko, an Jabir ibn Samura radiyallahu anhuma qala kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqala ألا تصفون كما تصف الملائكة عند ربها؟ فقلنا يا رسول الله وكيف تصف الملائكة عند ربها؟ قال يتمون الصفوف الأولى ويتراصون في الصف. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم يروي توشي daga Jabir bin Samra radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da shi da babansa duka. Kale ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya zo wajenmu, ko ya fito ya tadda mu. Faƙala, sai ya ce mana ala tasuffuna, ba za ku dinga yin safu ba, kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha, kamar yadda mala'iku suke yin safu a wajen Ubangijinsu. Ku dinga yin sahu mana a sallah irin sahun mala'iku. Faƙulna, ya ce sai muka ce ya Rasulallah, ya kai manzo Allah sallallahu, wa kaifa tasuffu mala'ikatu inda rabbiha? To yaya mala'iku suke safu a wajen Ubangijinsu? Kaga wannan abu ne na gaibu ai, sai dai ta hanyar wahayi da a sani. In ba manzala sallallahu ba, ba wanda zai gaya maka. Sai suka ce ya Rasulallah, yaya mala'iku suke yin sahu a wajen Ubangiji? Kala sai ce yutimmuna sufufal uwala, suna cika sahu na farko, sahu na farko farko, suna cika sahu na farko, sannan na biyu, sannan na uku, kowanne sai ya cika sannan a tafi na gaba. Sannan ya tarasuna fi safi, kuma suna haɗewa a wajen sahun, ba sa barin ƙofa ko ta tazara tsakanin mala'ika da mala'ika. Ma'ana dai mala'iku ba sa fara sahu na biyu sai sun cika na farko, ba sa fara na uku sai na biyu ya cika, ba a fara na huɗu sai na uku ya cika, haka har zuwa ƙarshe. Sannan sun yi sahu ba sa barin wata ƙofa tsakanin wannan da wannan, ko wata tazara tsakanin wannan da wannan, suna haɗa kafaɗunsu, suna haɗuwa a wajen sahu. To kuma ku irin wannan sahun, haka ake son sahun sallah. Kada a ƙirƙiri sahu na biyu sai na farko ya cika, na uku haka sai na biyu ya cika, sannan kuma a haɗe a sahun. Ma'ana jikinka yana taɓa jikin ɗan uwanka, ƙafarka tana taɓa tasa, kafaɗanka yana taɓa nasa. Haka ake buƙata. Wato kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce inna la yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, a cikin suratul Saff. Allah ta'ala yana son waɗanda suke yin jihadi fi sabilillahi, suke yaƙan kafirai, suna masu sahu, kai ka ce gini ne wanda shashin sa yake haɗe da shashi, haka suke sahu. Idan an je yaƙi, manzala sa yana sa sahabbai su yi sahu kamar yaƙin Badar, sai da ya sa sahabbai suka yi sahu gaba ɗaya, ya ce kowa ya naɗa kibiyansa, kowa ya naɗa ainihin kifiyansa a jikin kibiyan, ku yi shirin yaƙi, ku fuskanci abokanin gaba. Lokacin ba ba shi umarni cewa a yaƙi abin nan a afkawa kafurai ba, to sai ya dawo ƙarƙashin wata rumfa shi da Abubakar, sai bacci ya ɗauke shi aka masa wahayi. To daga nan da ya fito kawai sai ya ce bismillah, sai aka kama Yaƙi kawai. To irin wannan sahun Allah ta'ala yana son sa. To kamar haka ne kuma yake son sahun sallah, a cika sahu, a cika sahu, a yi sahun irin na mala'iku, irin na mayaƙa, irin na masu jihadi fi sabilillahi. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. To galibi masallacin da ake cewa masallacin gargajiya, in ka je zaka ga ba a cika sahu. Wannan ya kalli can, wannan haka, kamar ma ba alƙibla gaba ɗaya suke fuskanta ba. Kowa ba son haɗa jikinsa da na ɗan uwansa. Sahun farko bai gama cika ba, a ƙirƙiri na biyu, a ƙirƙiri na uku. Wani ma yana can gefe, wai yana sallah, wai yana bin sallah. Wani yana can baya, bai iso ma sahun ba, amma dai shi yana nan gefe. Wani in ya zo ya ɗan tsaya a gefensa haka nan ma bai haɗe da shi ba. To ba a son haka. Musulunci ba irin wannan sahun ya ce a yi ba. A zo a haɗe, kuma ba a ƙirƙiran sahu na biyu sai idan na ɗaya ya cika. Haka sahun mala'iku yake, haka sahun mayaƙa, haka ake buƙatan wato masu sahun sallah su yi. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستحموا. متفق عليه. وانا حديث بخاري ده مسلم سكر رويتوش. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، لقى أبو هريرة ألا يددش، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ظل سلم يتي: لو يعلم الناس ما في النداء، da mutane sun san falalan da ke cikin kiran sallah, wasaffil awwali, da sahu na farko, falalan da ke cikin su, thumma lam yajidu, sannan sai ba su samu suka kira sallan ba, ko ba za su samu su kira sallah ba, ba za ka samu sahun farko ba, ba sa samu illa an yastahimu, sai sun yi ƙuri'a alaihi a kansa kafin su samu sahun farko ko su kira sallah. Da sun san darajar da ke cikin lastahamu, da sun yi ƙuri'a ɗin, da za su yadda a yi ƙuri'a. Hadisin Bukhari da Muslim, ko mun karanta shi a can ba wajen falalan kiran sallah. A ce an zo lokacin sallah ya yi, dama ba naɗa ladan ba a masallacin. To da mutane sun san falalan kiran sallah, wannan ya ce a ni zan yi, wannan ni zan, sai a ce to ayi ƙuri'a, da zai da ayi ƙuri'an bare bar wa ɗayan yi ba. Haka na san farko ka zo za ka shiga, shi ma zai shiga. Sai ka zo kai karo, a wannan ne riga, a wannan ne, sai a ce sai an yi ƙuri'a tukun a ga a fitar da wanda ya riga. To da ka san falalan sahun farko za ka yadda a yi wannan ƙuri'a. Wato wannan yana ƙara ƙarfafa wata ƙa'ida fiqhiya da take cewa al-itharu fil qurbi makruhun wa fi ghairiha mahbub. Ka fifita wani akan ka abun da ya shafi ibada makaruhi ne, in abun duniya ne kuma haka ake so. Wato ka so wa ɗan uwanka yayi wata ibada maimakon kai ba a so. Abin da ake buƙata ka yi ƙoƙari ka riga shi, saboda fastabiqul khairat. Allah ta'ala cewa ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi. To amma idan abun duniya ne kuma aka ce za a ba da miliyan 1, duk wanda ya riga ya kuka zo kai karo ku biyu, wannan ya ce a ni na riga, kai ka ce kai ka riga, to abin da aka fi so ka ƙyale masa, sai ka yi gaba kawai, Allah ka maka naka rabon. Saboda faɗin Ubangiji ta'ala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ta'ala ya yabi Ansarawa, ya ce suna fifita muhajirun sabbin Makka su samu wani abun duniya ko ganima fiye da su, ko da suna buƙatan abu. Yasa ce man yuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun. Marwaci bai zai iya wannan. Wanda Allah ya kiyaye shi rowan kansa, wa'annan su ne masu rabbanta. To kaga abun duniya kai isari yana da kyau, ka bar dan uwanka ya samu maimakon kai, ko kai zaka rasa. Amma wajen ibada kuma rige-rige ake. Yana za a zo shiga sahun farko, wannan yana so ya shiga wannan, kai sai ka riga shi shiga kawai, shikenan shi kuma ya je shiga na biyu. Wannan hadisi yana mana muhimmancin Sahun farko. Domin sahun farko mala'iku suna masa salati, kamar yadda ya zo a wani hadisi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwali. Allah da mala'iku suna yi wa sahun farko addu'a, suna yi wa sahun farko salati. Allah yana ɗaukaka kenan ‘yan sahun farko, mala'iku suna addu'a Allah ya ji kan ‘yan sahun farko, ya yi musu rahama, ya gafarta musu. Sabai suka ce da sahu na biyu, manzala ya ce Allah da mala'iku suna yin salati ko suna addu'a wa sahun farko. Sabai suka ce da sahu na biyu, ya ce Allah da mala'iku suna yi wa sahun farko salati, ku daidaita sahunku. Haka wata riwayan ta ce, ɗaya riwayan kuma sai aka shigar da su ma sahu na biyu. Ala ayi hali yana maka muhimmancin sahun farko, kamar yadda hadishin aski da ƙwalƙwal da kuma hadishin saisayi. Manzala sama ya ce Allahumma arhamil muhalliqin, ya Allah ka ji kan masu ƙwalƙwal a aikin haji amma ko umra, ba a Najeriya ba. Ba sunna ba ne yin aski ƙwalƙwal. Kaga dama ka aske ƙwalƙwal, kaga dama ka rage gashin ka, duk wasu ɗaya uban su ɗaya. Amma ƙwalƙwal ɗin ma in ka ɗauka za a baka lada, to kai bidi'a, nan kuma alhaki da ka samu. Amma in ka yi don ka sha iska ne, wannan babu matsala. Manzala sa ba taɓa ruwaito ya ƙwalƙwale kansa ba sai aikin haji ko umra. Sai sabai suka ce wal muqassirin ya rasulullah, su ma masu saisayin a sa su a ciki. Manzala ce Allahumma innal abunna Allahumma arhamil muhalliqin, ya Allah ka jikan masu ƙulƙul a aikin umra ko haji. Sabai suka ce wal muqassirin, a shigar da dai masu saisayin su ma. Sannan na uku ne ya ce Allahumma arhamil muhalliqin wal muqassirin, Allah ka jikan masu ƙulƙul ka musu rahama da kuma masu saisayin a aikin haji ko umra, su ma ibada suka yi. To saboda haka sahun farko yana da muhimmanci. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khairu sufufir rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wa anhu daga wa kenan? Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu sufufin rijali awwaluha, mafi alkhairin safun farko, ay safun mazaje, awwaluha shine na farko. Kun bambance tsakanin al-awwalu da al-awwalu. Al-awwalu na farko, al-awwalu kuma fa na farko farko. Wanda ya iya Hausa ina ce na farko farko ya sani ba guda ɗaya ba ne kenan. Dan ce na farko ɗaya ne, al'uwalu kuma na farko farko kenan, na ɗaya da na biyu da na uku duk za su shiga. Saboda haka kenan al'uwal jam'i ne na al'awwal, jam'i ne na al'awwal. Khairu sufufin rijali awwaluha, mafi alkhairin safun mazaje shine na farko, sai mai bi masa, sai mai bi masa. Wa sharruha akhiruha, mafi sharrin sahu na maza shine na ƙarshe. Ta akwai sahun da yake da sharri kenan. Nan sharri fitina ake nufi. Sahun da yafi fitina a cikin sahun maza shine na ƙarshe. Me yasa? Saboda yana kusa da na mata. Kun san an zo sallah mata suna baya, maza na gaba. Ƙila idan dinga ɗan waiwayawa ko in yi ruku'u ko abun nan ko sujjada, ko idan dinga jin motsin mata a bayansa, wani tunani ya shige shi, ko ya dinga tunani yanzu fa mata na kallon sa, duk abin da yake yi mata na sahun farkon nan suna kallon sa, ya dinga wannan tunani. Saboda da haka ake sallah, ba wani kariya da ake tsakanin maza da mata. Lokacin fitinar kaɗan ce amma akwai ta, amma yanzu kaga tana da ɗan yawa. Saboda haka sahun ƙarshe akwai fitina. Saboda me? Saboda yana kusa da mata.
Wa khairu sufufin nisa'i, mafi alkhairin safun mata kuma akhiruha, sahu na baya, saboda shi kuma yana nesa da me, da maza. Kaga akwai wasu matan a gabanta sun kare mata maza, ba wani fitina, mata take kallo a gabanta. Wa sharruha awwaluha, mafi sharrin sahun mata shine na farko, mafi fitina dai shine mai fitina, saboda suna kallon me, maza, suna kallon maza, su ƴan sahun farko kenan. Saboda haka wannan su kalli abin nan suna, tunda dole su kalli gaban su, ba zai iya zama fitina. Su kalli wannan, wannan ya shigo, wannan ya yi kaza, ga irin shigan wannan, ruku'unsa da sujjadansa. To su abin da ya fi ya zama suna baya, sahun baya. Da mata suna zuwa masallaci kuma ba wani kariya, maza a gaba mata a baya. To amma duk ko a wancan lokacin manzo sama ya ce su yi sallah a gidajensu ya fi. Ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa fi buyutihinna khairul lahunna. Kar ku hana mata zuwa masallaci, matan ku in sun ce za mu je masallaci jam'i kar ku hana su, amma su yi a gidajensu shi yafi. A gidajensu, a gidan ma a cikin ɗaki yafi, can cikin ɗaki yafi akan falo, falo kuma yafi akan farfajiyan gida ko baranda. So kaga sai rashin zuwan su shi yafi akan zuwan su, ko da masallacin Makka ne ko na Madina, su yi a gida shi yafi, don manzo Allah ya magana na a Madina ne. So kaga a irin yanzu inda za a ce mata suna zuwa masallaci babu wani abu da zai kare su, me kake tsammani? Ko a wancan lokacin manzo sun ya ce falyakhrujna tafilat, su fita babu turare babu ado, kuma da zaran an sallame su za su fara juyawa. In an yi sallan asuba matan sai su fita ba a gane su. Wani sabi yana faɗan yadda ake manzala yake sallah da wuri sallan asuba, ya ce muna juyawa daga sallan asuba fa yansarifun nisa'u la yurafna min al-ghalas, fa yansarifu an-nisa'u mutalaffi'atin bi murudihinna la yurafna min al-ghalas. Mata su fita suna lulluɓe da mayafinsu, ba ma gane ma mata ne, in ka hango ne su ba za ka hango cewa gane mace ne ko namiji ma. To amma yanzu ina zaka buɗe ƙofa, ba wai wurin su daban aka musu ba, masallacin nan ka ce kawai yanda maza su shiga ta ƙofofin nan, mata ta ƙofan ƙarshe. To wata sai ta gama ƙure a dakanta, ta fesa turarenta sai ta shigo. Wata sai ta zo da wani manufar ma daban. Ba kwa ganin tahajjud ne? Ai wasu ba tahajjud din ne yake kawo su ma. Wasu suna ƙulla ma hira da samarin su ne. Mu haɗu a wajen tahajjud. Ana tahajjud su kuma suna hira. Su kaga akwai fitin. Shi yasa manzo Allah ya ce su yi a gidajen su shi yafi. Amma kuma ya hana kuma a hana su. Matan sai na Umar ta tambaye shi, ina so in je masallaci, sai gumi ya shiru ba son ta je. Kuma bai isa ya ce karki je ba. Sai ta ce wallahi in baka hana ni ba zan je. Ta tafi. To kaga su suna kallo duk wanda ya shigo suna gaba da suna baya da su gan shi. Sahu na ƙara baya baya suna ƙara kusantan maza. To kila har su ga su iya ganin tsiraicin wani ma. Don Amr bin Salama, hadisi Imam Ahmad, yaro ne ƙarami dan shekara 7, ya ce lokacin da manzo sama bai fatahu Makka ba, Larabawa na gefe-gefe, ƙabilun Larabawa sun ƙi su yi imani, galibinsu suna jiran su ga wai manzo sama shi da ƴan uwansa Qurayshawa ya za ta ƙare musu. Idan shi ya rinjayi Qurayshawan Makka to shine mai gaskiya, da su yi imani. Idan kuma su suka rinjaye shi to bai da gaskiya, shikenan ba za su yi imani da shi ba. To da aka yi fatahu Makka kawai sai suka yi ta musulunta. Idza jaa nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, jama'a jama'a suka dinga shiga. To mutanensa sai suka je suka musulunta. To da aka zo za a yi sallah, an ce ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su karatun alqur'ani shi dai musulmanci. Sai suka duba suka ga Amr bin Salama shi ya fi karatun Qur'ani kuma shekaransa 7. Me yasa shi tun kafin su musulunta idan musulmi suka zo wucewa Suna ɗan huta, zai je wajen ana koya masa Qur'ani. Haka ya haddace abubuwa da yawa na Alƙur'ani. Su kuma yanzu suka musulunta, kaga yanzu ne suke koyan karatu. Sai suka ce bismillah musulmanci. To sai yake musulmanci da wani mayafinsa da yake yafawa. To amma idan ya yi ruku'u saboda mayafin guntu ne sai duwawunsa ya bayyana. Haka ake sallan kuma. Bai da wani abu, bai da wani tufafi in ba wannan ba. To ana sallah kuma maza da mata. To an yi ana haka wata mata ita gaji kawai. Sai ta ce wa ainihin su sauran mutane masallata ma mu kenan. Ta ce musu ghattu anna usta qari'ikum. Ta ce don Allah ku rufe mana duwawun limamin ku nan. Ku rufe mana duwawun limamin ku. Sai aka kama mitin, aka kira mitin. Aka yi lonci, aka tattara, aka tattara, aka je aka saya masa riga. Doguwa wanda zai sa, ya ce wala ban taɓa farin ciki kamar wannan ranar. Shi kenan aka rufe duwawun liman. Yanzu za a sallah ba. Kaga mata suna hangowa kenan fa suna baya. Su ne suka yi magana aka ce don Allah rufe mana duwawun limamin nan. Bara ku rufe mana duwawun limamin ma. Shine aka ɗinka masa kaya wanda zai rufe duwawunsa. To kaga ai mafi ina ga yan gaba ne, matan na sahun gaba take. To kaga shine fitinan sahun gaban mata kenan. Fitinan sahun gaba. To ne ana maka lokacin akwai ƙarancin kaya. Akwai ƙarancin kaya. Wa yake da riga da wando a lokacin? Dan mayafi, wani mayafinsa ƙwaya ɗaya. Sai na Umar yayi mafarki, sai zo yana ta wawwankewa, yana wankewa. Aka ce da kayi magana an yi tafiya ne. Da kayi magana sai a baka wani mayafin ka sa kawai mu yi sallah. Sai ya ce to yanzu idan aka yi haka, aka ce in ne mafarki maimakon in wanke sai na samu abin nan in canja wani mayafin, kowa ne yake da borgo mayafi guda biyu? Sai wani ya ce zai koyi da ni. Kuma kowa ne yake da mayafi guda biyu? Saboda haka samun riga da wando wannan wanda muke sawa, wallahi yana da wahala wancan lokacin. Mayafi za ka yafa kawai. Wani ma mayafinsa ƙwaya ɗaya, wani guda biyu, ya ɗaura ya yafa wannan, mawadacin kenan. Ya ɗaura ya yafa wannan. Sai na Umar ya riba mayafai, ya riba yadi mayafai. Kowa ƙwaya ɗaya ɗaya. Wata ya hau kan mimbari sai aka gan shi shi yana da zani kuma yana da mayafi. Guda biyu yake da shi, yana Amirul Mu'minina. A cikin abubuwan da aka riba na gwamnati. Sai ya ce isma'u wa adi'u, ku ji ku bi, ku dinga jin abin da nake gaya muku kuna bi. Wani ya tashi ya ce ba za mu ji ba, ba za mu bi ba. Me ya faru? Sai ka mana bayani ya aka yi mu mayafi ɗaya ɗaya ka kuma mayafi biyu, ta yana ka zama biyu? Sannan mu saurare ka. Ya duba duba sai ya hango ɗansa Abdullahi bin Umar, ya ce Abdullahi tashi ka musu bayani. Sai ɗansa Abdullahi ya tashi ya ce nawa rabon ne na bawa babana, sai ya haɗa da nasa suka zama guda biyu. To ya shugabanninmu na yanzu? To kaga in adalci kai zaka fita. To lokaci akwai ƙarancin abin nan, ƙarancin kaya. Sannan da wannan hadisin ne na Amr bin Salama suka kafa hujja cewa yaro ƙarami yana yin limanci a sallan farilla. Wasu kuwa suka ce a'a, ai kila manzo sama bai ji labari ba. Bai ji labari ba, aka ce ka zai wuya ai abu a ƙauye manzo Allah yana Madina ba ka masa labari ba, yana da wahala. Kace inda kuskure ne kuma da ayan Alqur'ani sai ta sauka. So yaro in yayi sallan farilla ta karbu ko bata karbu ba? Ta karbu. To in ta karbu wanda ya sallah bayan sa za ta sama za ta karbu. Amma dai in dai akwai babba wanda ya iya limancin, bai kamata a sa yaro ba. Tunda sahun gaba ma za mu zo cewa ba a buƙatan yara a sahun gaba, manya ake buƙata. Ballantana limanci kuma. Sai dai in an rasa kamar nasa ɗin ba wanda ya iya karatu sai shi, ba shi kenan ba. Sai ya wuce. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran faqala lahum taqaddamu fa'atammu bi وليأتم بكم من بعدكم لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. رواه مسلم. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim rawaito shi.
Wa Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo sama ra'a fi ashabihi ta'akhuran, ya ga jinkiri a sha'anin sahabbansa. Wasu suka ce jinkiri a sahu, sai mutum yana baya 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 son shiga sahun farko. Wasu suka ce a jinkiri a ayyukan alkhairi. Amma dai shi Imamu Nawawi ya fassara shi a jinkiri a sahu, shi yasa ya kawo shi a wannan babi. Yace faqala lahum, kuma saboda akwai riwaya da take cewa ra'a qauman fi mu'akhkharil masjid, hadisin Muslim ne shi ma, ya ga wasu mutane a ƙarshen masallaci, kaga jinkirin a me kenan? A sahu ne. Faqala lahum, sai ya ce taqaddamu, ku yo gaba mana, ku zo sahun farko, fa atammu bi, ku yi koyi da ni, ku ga yanda nake sallah ku yi sallah, ma'ana sallu kama ra'aytumuni usalli, wal ya'tamma bikum man ba'dakum, wanda yake bayan ku kuma ya zo bayan ku shi ko sai koyi da ku, ya dinga gani yanda kuke yi, ku kuna ganin nawa, ni kuma ina ganin naku. To kaga wannan saboda sahun gaba suna kare na baya. Wannan kamar lokacin da manzo sama bai da lafiya, ai sai na Abubakar shi yake ganin manzo sama ya yake sallah, a zaune yayi, bayan Abubakar ya fara ya karɓe shi. To sai zama sai na Abubakar yana ga yanda manzo Allah yake sallah yana yi, su kuma sauran sahabbai suna gani yanda yake yana yi. Duk da akwai ruwa Muslim da tace yayi zakara. Kun san zakara ko? Ya daga kabbara, yayi ladanci. In nace ladanci kiran sallah kenan ko? So yayi jiyarwa. To wannan yake nuna in akwai lalura za a iya jiyarwa. To saboda haka sahun farko suna ga yanda manzo sama yake sallah, na biyu kuma sai su yi koyi da na farko, su dogara da yanzu kamar sallan juma'a, babu abun nan speaker, babu murya ba ta kai maka na liman ko wanda yake jiyarwa. In na gaban kai ruku'u kawai sai kai, baka kusa da liman. In ya dago sai ka dago, a haka kai kana dogaro da mamu, abinda mamu yayi to liman yayi ne, na gaba ya gani, mai bi masa ya gani, mai bi masa, kuma sallan ta yi, ta inganta haka, ko da baka jin sautin liman ko sautin mai jiyarwa. To ya ce to na baya su yi koyi da na gaban. To amma lokacin da manzo ya zo zai karantar da sallah kuma yana son duk su gani, mimbari ya hau. Ya hau kan mimbari za su ga tsayuwansa da yanda yake sallah da ruku'unsa, in zai sujada sai ya sauko ƙasa ya sujada. Sai ce na yi haka ne, innama fa'altu hadha lita'tammu bi wa lita'lamu salati. Na yi haka don ku yi koyi da ni, ku san yadda nake sallah. Sai ya haura sama don su gani. To sai manzo sama ya ce la yazalu qaumun, mutane, wasu mutane ba sa gushewa, ya ta'akharuna, suna jinkiri, suna baya baya, hatta yu'akhirahumullah, har Allah ta'ala ya jinkirtar da su. Ai ayyuka alkhairi gaba gaba ake so, kana baya baya har Allah ya maida kai baya. To ya maida kai baya a yaushe? A ranar alkiyama. Ya maida kai baya wajen shiga aljanna. Sai an gama shiga aljanna kai sai ka zo dai daga baya zaka shiga. Saboda a duniyan ma kai ba rige-rige kake wajen aikin alkhairi ba, kana baya baya. To wajen shiga aljanna ma sai ka zama kana baya baya. Kamar yadda ya zo a Musnad na Ahmad, hatta yu'akhiruhumullahu yawmal qiyama, har Allah ya jinkirtar da su ranar alkiyama. To shi yasa su ne suka ce jinkirin nan ana nufin na ayyukan alkhairi gaba ɗaya. At-ta'akhur anil khairat, jinkiri wajen ayyukan alkhairi. Wasu suka fassara at-ta'akhur anil ilmi, jinkiri wajen karɓan ilimi ko fahimtar ilimi na shari'a. Su suna baya ba ruwansu da fahimtar addini, har Allah ya je mai da su baya a lahira ma. Su ayyukan alkhairi su ake ka zama na gaba gaba, shine ma'anan fastabiqul khairat, ku yi rige rige wajen ayyukan alkhairi. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa wajen neman gafaran Ubangijinku, wajen neman aljanna. Badiru bil a'mal, ku yi sauri wajen ayyukan alkhairi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kaga mutum yana jinkiri baya maza maza, to abun tausayi ne. A lahiran ma an je yana baya baya ne, wanda yake gaba gaba kuma a lahiran ma yana gaba gaba. Saboda ko shakka babu ayyukansa za su fi na wancan. An zo za a ba da taimako yana ta wani jinkiri har wani ya je abu. Za a tona rijiya wani ya je tona, za a yi masallaci wani ya je yi, za a taimaka su bayan Allah wasu suka je suka yi. Shi yana ta baya baya dai, Yana ta asarar lada, in an je lahiran ma yana baya. Amma in kana gaba gaba, to a lahira zai zama wato kana gaba ne. Haka na a wajen ilimi da fahimtar addini. Hadisi na gaba, an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yamsahu manakibana fi salah wa yaqulu istawu wa la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum liyalini minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Rawahu Muslim. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ko shi mane. Wa an Abi Mas'ud, daga Abu Mas'ud radiyallahu anhu, Allah da shi kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi salah. Manzo sama yana shafa kafadun mu a sallah, ma'ana kafin a tada sallah yana tattaba kafadun mu, yana daidaita sahun mu. Don za ka ga wani yayi gaba haka, mutum sai ka ga yayi haka. Shi yasa sahun ba a son a matse shi. Kun zo kun matsu a sahu don an kwadaitar da sahun gaba ko na biyu ko na uku, ko an ce a daidaita sahu, wani ba a gane ma'anar daidaita sahun, sai a zo a matsu. Maimakon ka fuskanci alƙibla gaba ɗaya, gefe haka kafaɗansa ta zame, kana ta fuskantar kudu kudu ko arewa arewa, kaga ba alƙibla ka fuskanta ba. To manzo Allah sai zo yana daidaita kafaɗa, kowa kafaɗunsa su kalli gabas, ai su kalli alƙibla. In gabar ne alƙiblan ka, ka kalli gabar, in yamma, in kudu, in arewa. Haka yake tattabawa a daidaita sahu, a daidaita. Wa yaqulu, sai ce istawu, ku daidaita. Istawu, ku daidaita. Nan wasu limamai suna kuskure ko? Sai ga suna cewa istawu sufufakum. A sai dai sawwu sufufakum. Sawwu muta'addin ne, yana neman maf'ulun bihi. Sawwu, ku daidaita, sufufakum, sahunku. Amma istawu, ku daidaita ku din, to bara ka ce sufufakum ko kuma, don fi'ili ne lazimi. In ka ce istawu to sai kai shiru kawai. In ka ce sawwu to sai ka ce sufufakum. Istawu wa'tadilu, wa'tadilu, ku daidaita, shi ma ba za ka ce sufufakum. Amma in ka ce addilu sai ka ce sufufakum, ku daidaita sahunku. Amma wa'tadilu, ku daidaita ku din. To maza su sai ce istawu, ku daidaita, ma'ana ku daidaita sahunku. Wala takhtalifu, kada ku saba. Wannan yayi gefe nan, wannan yaje nan gefe, ba za ku daidaita sahunku ba. Wani ba son ya hada jikinsa ko kafadansa da dan uwansa, kada ku yi haka. Fatakhtalifa qulubukum, idan kun yi haka zukatanku ma sai su saba, zukatanku da su saba. Idan ba ku daidaita sahu, to kuma ba ku daidaita ba a mu'amalanku. In kuna saba sahu, to zukatanku za su dinga saba, za a dinga samun rashin jituwa a tsakaninku. Kai yana iya haddasa gaba ma. Me yasa? Idan na zo zan manna ƙafana da taka sai ka ja, ina matsowa kana ja, baka son ka haɗa jikinka da nawa, to ka nuna kana ƙyamata, kana ƙyamata. Daga nan sai in fara jin haushinka, sai in fara jin haushinka. Wata na zo ma baran zauna kusa da, baran isa kusa da kai ba, sai in koma kusa da wani. To shikenan kaga zukatanku ya saba kenan. Kai baka son daidaita safu, kana ga ya matsa maka, kana jin haushinsa. Shi kuma saboda baka son ka daidaita sahun nan ma yana jin haushinka, in ya sa ya miƙa ƙafansa ka janye, ya matsa ka sake matsawa, yana ga kana ƙyamansa ne, sai ya kama jin haushinka. To shikenan zukatanku sai su saba. Amma in kuna haɗe sahu, duk wanda ka haɗe jikinka da nasa, ai ya yadda da kai ne. Duk wanda ya zo ya miƙa maka hannu, ya riƙe hannunka kuka gaisa, ai masoyinka ne. Amma yana ba da hannu kana kaucewa, yana bayarwa, kaga ba ka yin sa ne kawai. To haka shi ma sahu, idan kuna yi, in kuna sabawa zukatan ku za su saba, in kuna haɗewa zukatan ku za su haɗe. Idan dai sahu yana daga cikin abin da ke haɗa zukatan mumini. Sai ce liyalini minkum ulul ahlami, ulul ahlami ma'abota daraja, wannuha da hankali, liyalini ya zama suna kusa da ni, minkum daga cikinku. Al-ahlam ana nufin girma, jam'u hulum, wato balagaggu, baligai, manyan mutane.
Son samu su zama masu ilimi, to su ne a bayan liman. Manzo ya ce su za su biyo ni. Idan liman ya samu matsala, alwalansa ta warware, da ya jawo sai zo ya shiga me? Ya shiga sahu. Ai sai ya shiga wurin liman kawai a ci gaba da sallah, ya san inda liman ya tsaya da ya dora. Amma in yaro ne a bayan liman, ko wani wanda bai iya sa, bai san, bai da ilimi, to idan alwalanka ta warware in ka jawo shi sai ya bi ka, sai ka ganka tare da shi a wajen masallaci kawai. In ya ci haya haka, ya ci to na ga ka kira ni ne ai. Shi ya ɗauka kiran sa kai ko za a raba wani abu a waje. Yaro ma binka zai yi. To amma in wanda ya san sallah ne mai daraja, idan kana jawo shi ya san matsalan dama, kawai sai tsaya inda ka bari, sai ci gaba da sallah kawai. To shi yasa bayan liman yana da muhimmanci, banda yara ƙanana kam, banda kuma wanda ba su san sallah sosai ba, koya suke, ba su da ilimi sosai. Domin in baka san wannan hukuncin ba to za a samu matsala. To manzo sun ya ce liyalini minkum, ya zama yana kusa da ni daga cikin kuhulul alami, ma abota daraja, wannuha da hankali. Kenan banda yara, banda mahaukata kenan ko? Kuma mahaukaci ya zo masallaci to kar ka sa shi bayan liman. Idan ka sa shi bayan liman, in ya abun nan, idan haukansa ta tashi zai ture liman din ma. Barantana in ka jawo shi ya bi ka. Wai wata kissa ake barawa, wai mahaukaci ne je sallan abun nan, ya je sallan jana'iza. To shi ya ɗauka yadda ake sallan farilla haka ake, da aka yi kabbara, kaga an yi kabbara kowa ya tsaya gam kamar yadda ake sallan farilla. To da aka zo kabbaran harama kenan, da aka yi kabbara na biyu kawai shi sai ya ruku'u. Da ya duba ya duba ya ga kowa yana tsaye bai ruku'u ba, sai ya ce shegu sun ba da ni. To kaga sai mai hankali yake tsayawa ba a bayan liman. Sun ba da shi, shi ya ɗauka ruku'u zaɓe sai da ake sallar gawa ba. To kaga ulul ahlam. Amma ba ana nufin wai sai irin su ne kawai a sahun farko ba, a sahun farko na kowa ne. Amma dai a samu dai waɗanda dai suka san sallah sosai, liman zai iya tuntuɓe ai, ko zai iya a karatu ma ya ɓata, sai a samu masu tada shi, a samu masu tada shi. Manzo sama ya ce, ina wuri ne? Liyani minkum ulul ahlami wan nuha, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yaluna, sannan masu bin su sai masu bin su, gwargwadon daraja daraja, dama da hagu, haka za a zo bayan liman. Yasa wasu masallatin kamar juma'a ne sai ka gama bayan liman din an sa darduma saboda akwai masu zuwa, malamai za su zo bayan liman. In an liman ya samu matsala ma za su iya hawa mimbarin kawai su kama huɗu ba, liman ya huta. Sannan kuma hakan dai sa su fahimci sallan manzala sallallahu su wa'inda manyan da suke bayan manzala sallallahu su riƙe hukunce hukuncen sallah, su je su koya wasu, su je su koya wasu. Wasu malamai suka ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, masu daraja da hankali ya zama su ne a bayana, summa alladhina yaluna, sannan masu bin su su tsaya inda sahu ya tsaya, ma'ana sai su tsaya inda suka samu me sahu, summa alladhina, masu bin su su sake tsayawa, ma'ana sahun gaba in ya cika kai ka zo bayan liman ya cika ka koma dama da hagu, sannan masu bin su sahun gaba ya cika su tsaya a sahun baya, kar ka ce dole sai ka shiga gaba. Sahu na biyu kenan. In ya cika sahu na uku ma, duk inda ka zo ka samu sahu yake inda bai cika ba nan zaka shiga inda ka samu ƙofa, amma ba za ka zo ka jawo wani kai ka shiga sahu ka mai da shi baya ba, ma ba a haka, ko da yaro ne, sai dai in santan liman ne in ya shiga ce a'a koma nan, amma ba ka zo ka jawo wani kai kuma ka shiga ba, to me aka kenan? Zai ji haushin ka ma, zai ji haushin ka. Shi yasa hatta idan mutum ya zo bai samu sahu ba, sahu ya cika, ba shi kaɗai zai sahu a baya ba. Kuma akwai hadisin la salata li munfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda shi kaɗai yake a bayan sahu. To sai aka samu wani hadisi yana cewa ka jawo wani a cikin sahun gaban, sahun da ke gaban ka, ka jawo wani, shikenan sai ku zama ku biyu. To wannan hadisin bai inganta ba, da'ifin hadisi, kuma rikici ma zai jawo wannan hadisin in an ce za a aiki da shi. Mutum yana cikin sallah ka jawo rigansa baya ka fidda shi daga sahu, ka ce ku tsaya nan, wani mangaje ka zai. To kaga wannan hadisin Allah ya taimake mu ma hadisi ne da'ifi bai inganta ba. To zaka ka ce kar ka jawo kowa, ka tsaya kai kadai, lalura ne. In wani ya zo kuka daga baya ya zo kuka haɗe shi kenan, bai zo ma Allah ya gani lalura ne sai kai sallanka, sallanka kuma ta yi.
Amma in akwai inda zaka shiga a sahu kai sallah kai kaɗai, baka da sallah. Ka shiga cikin sahu. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sawwu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salah, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Anas, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sawwu sufufakum, ku daidaita safunku. Kaga nan sawwu aka ce ba istawu ba, istawu ba a ce sufufakum ba, ma aka ce sawwu sai aka ce sufufakum. Ku daidaita safunku jama'a. Fa inna taswiyata saffi, domin daidaita sahu min tamami salati yana daga cikin cikan sallah. In kana son ka samu lada cikakke na jam'i, to ka daidaita sahunka. Imam Suyuɗi ya yi wani littafi sunansa Bastul Kaffi fi Itimami Saffi, shimfiɗa tafi wajen cika sahu. A cikin wannan littafi ya ce duk wanda bai daidaita sahu ba to bai da ladan jam'i. Ya dinga maimaitawa kuma. Ya ce saboda ai ladan jam'i fadila ne, falala ce. Rashin daidaita sahu makaruhi ne. To wannan makaruhin da farillan sai su yi karo haka, su yi faɗa, sai su faɗi tare gaba ɗaya. Bawan bawan kenan. Saboda haka ba ka samu ladan jam'i ba sai ka daidaita sahu. To gashi hadisi ya ce daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah. Ai cikan ladan sallah ake nufi. In baka daidaita sahu ba ka samu matsala a ladan sallan ka, akwai inda bai cika ba. So sai ka tsaya ka daidaita sahu kamar yadda shari'a ta yi umarni. Wa fi riwayat al-Bukhari, a riwayan Bukhari, fa inna taswiyata as-sufufi min iqamati salah. Daidaita sahu yana daga cikin tsaida sallah. Daidaita sahu can saffi sahu ɗaya, nan kuma asufu sahu da yawa, amma duk ma'anarsa ɗaya ne. Domin marifa ta riga ta abin nan, al ta riga ta shiga. Wa inna taswiyata saffi ba na nufin wa daidaita sahu na farko na biyu ko ba a daidaita, a duka sahun ake nufi. Nan ma fa inna taswiyata sufufi duka sahun ake nufi. Saboda wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alim. Duk inda aka sa al alistigraqiya ko ƙwaya ko mufradi aka kawo ko jam'i, duk yana nuna umumi. In kace wal asri innal insana, haƙiƙa mutum lafi khusr yana cikin hasara, to kowane mutum ya shiga. Sai aka ce sai wanda ya imani ya aiki na gari. Kaga al insan aka ce, amma kowa ya shiga saboda al alistigraqiya. In an ce innan nasa, to kowa da kowa nan ma ya shiga. Ya ayyuhan nasu taqu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, duk mutane gaba ɗaya. Zaka daga kace a jami'i da kashi mufradi duk ɗaya ne in ka kawo al alistighraqiya, al alistighraqiya. Saboda haka ya zama umumi. Saboda haka ibn nan fa inna taswiyata safi da fa inna taswiyata sufufi kawai canjin lafuza ne na larabci, amma ma'anan ɗaya ne. Cika sahu, sahun sallah da na farko da na tsakiya da na ƙarshe. Min iqamati sala yana daga cikin tsayi da sallah. Kaga wannan ya amfani da lafazin alqur'ani, wa aqimus sala, wa aqimus sala, ku tsayi da sallah da rukunninta da wajibabbunta da mustahabbanta da sunnoninta. Ka daidaita sahu to ka tsayi da sallah kenan. In baka daidaita ba akwai dan matsala. Ka daidaita sahu. Wa anhu qala أقيمت الصلاة فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه فقال أقيموا صفوفكم وتراصوا فإني أراكم من وراء ظهري. رواه البخاري بلفظه ومسلم بمعناه. وعنه دقا أنس بن مالك رضي الله عنه ألا جدشي قال أقيمت الصلاة، أن سيد صلى، أن سيد صلى، معناه إقامة. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، an tsaye da sallah a nan an yi iqama ake nufi. An tashi an tsaya an yi iqama. Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai fiskanto mu da fiskansa. Kaga sai juyawa alqibla ba ya kalle mu kenan. Kaga ba sallar ne aka fara yi ba, sai kalle mu. Dama liman ya kamata lokacin da ake daidaita sahu yana kallon sahu ne, sahu ya kyau sai ta da sallah. Fa qala sai ce aqimu sufufakum, Ku daidaita sahunku, shine ma'anan ku tsaida sahunku, ku daidaita sahunku, wa tarasu, ku haɗe, shine ma'anan tarasu, shashin ku ya haɗe da shashi, ka annahu bunyanun marsus. Saboda haka bayan kun daidaita sahun yayi seti kenan, to kuma ku haɗu, kar a samu ɗan gab tsakanin wannan da wannan. Ya zo a hadisi manzo sun ya ce shedan yana shiga tsakanin mutum, in baka haɗe da ɗan uwanka ba, shedan yana shiga wannan ɗan tsakanin sai dinga sa maka waswasi, ya ce kamar yadda 'ya'yan tumaki suke shiga tsakanin mutane. Saboda haka ku daidaita sahu, kuma ku haɗe sahun, ma'ana ku haɗu a sahu, shine ma'ana wa tarasu. Wal yadhamma ba'dukum ila ba'din, shashin ku ya haɗu da shashi. Yace fa inni arakum, domin tabbas ni fa ina ganin ku min wara'i zahari, ta bayan bayana, ma'ana ina ganin ku ta bayana, duk da alƙibla na kalla, amma ta bayana na gan ku cewa ba ku daidaita sahu yadda ya kamata ba, shi yasa na juyo nake gaya muku ku daidaita sahu. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya, sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin khasa'isihi, khususiyya ta a ce kana gani ta bayan ba ido, amma yana gani, yana gani ta baya, kamar da ya tabbata a wannan hadisi na Bukhari. A wata riwaya ta Bukhari din ya ce inni arakum min wara'i kama arakum, ni fa ina ganin ku ta bayana kamar yadda nake ganin ku ta gaba, shine ma'anan kama arakum, yadda nake kallon ku in kuna gabana, to haka in kuna bayana ma nake kallon ku, sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ta Muslim, inni ubsirukum min wara'i kama ubsirukum baina yadayya, ina ganin ku ta bayana kamar yadda nake ganin ku ta gabana, ba bambanci. Don kayi abu a bayan manzalla, ka zo ta bayansa kayi abu, to baka ɓoye masa ba. Wannan mu'jiza ce tasa, yana cikin khususiyansa, darajar da yake banta da ita, sallallahu alaihi wasallam. Kuma suka ce yana gani a duhu kamar yadda yake gani a haske. An kawo wuta ga fitila, kana wani abu, kana sa zarinka a allura, sai aka ɗauke wuta, shikenan sai ka nemo haske. To manzo sama ko an ɗauke wuta, yanda yake gani da wutan haka yake gani in an ɗauke wutan ma, a cikin duhun ma haka yake gani. To shi kansa ma haske ne ai, manzala sama shi kansa haske ne. Wata ran wasu mutum biyu sun zo ziyara wurin manzala sallama, sun irin suna bayan gari haka can ƙauye, sai tashi yana riƙa su, duhu, sai jikinsa yake haska musu hanya. Suna tafiya suna manzala zama kamar fitila, kamar yadda sabai suke cewa abun farin ciki ya same shi, fiskansa tana haske kamar rana, kamar rana take haske. Shikenan ba duhu, sai aka zo mararraba, wannan zai yi dama hanyarsa dama, wannan hanyarsa hagu, manzala zai tsaya a nan ya yi ban kwana da su, ya rabu da su. Wannan ya kama dama, wannan ya kama hagu, manzala sama ya juya, sai ya zama kowa ya ɗosano hasken manzala sa sama yana haska masa har ya je gidansa. Bayan sun rabun ma hasken bai rabu da su ba, sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai shi daraja. To saboda haka yana gani ta bayansa kamar yadda yake gani ta gabansa. Ya ga ba su Daidaita Sahu bai ce ku daidaita, Daidaita Sahu. Wa fi riwayati lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, wa kana ahduna, ɗayan mu ya kasance yulziqu mankibahu, yana ɗamfara kafaɗansa bi mankibi sahibi, da kafaɗan ɗan uwansa, wa qadamuhu, da dugadugansa, bi qadami, da dugadugan ɗan uwansa. Wannan mubalaga ne, ma'ana sai muka koyi yadda ake daidaita sahu, kafaɗanka ta haɗu da tawa. Amma ka sai mutum dogo ne, wannan gajere, kafaɗun ba su haɗu ba, sai dai su yi seti ko za su yi santa. To haka nan wajen dugadugan ma su yi seti, wajen idon sawu duka a haɗe kafa, amma a fiskanci alƙibla, yatsu su fiskanci alƙibla. Kar ka zo garin daidaita sahu kuma ka saba wata sunna. Irin yadda suke za a ga mutum ya tura dugadugansa na baya har kafansa ta tunkure haka. A'a, santa ko wannan ya santa, wannan ya santa, kuma za su haɗe, za su haɗe. Idon sawu ya yi seti, cinyoyi su yi seti.
To sahabbai kenan sun ɗabbaka a aikace, manzo sama ya umarce su kuma sun yi. Wa anin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu latasawunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum, muttafaqun alayh. Daga Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, da shi da babansa, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa latusawwunna sufufakum, lalle ku daidaita safunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba tsakanin fiskokin ku in kun ki, ko ku daidaita sahu ko Allah ya saba tsakanin fiskokinku. Imamun Nawawi ya ce ko Allah ya canja wa fiskokinku halitta su zama wani abu daban, haka ya fassara. Sai fiskanka ta zama ta biri ko ta alade, haka ya fassara. Amma malamai da yawa suka ce ba haka ba ne, abin da ake nufi ko ku samu saɓani a tsakaninku, kaman wancan hadisin da wannan ɗaya ne. Fala takhtalifu fa takhtalifa qulubukum, kar ku saba zukatan ku ya saba. Nan ko ya ce wujuhukum, fiskokinku. Yanzu idan zukatan ku ya saba, kana jin haushin sai yana jin haushin ka, da kun yi haka za ku haɗu, sai ka haka ka kauda fiskanka, wannan ma sai ya kauda fiskansa haka, kaga fiskokinku sun saba ko? Baka yin mutum da ka fiskance sai ka yi haka kawai, shi ma ba yin ka sai haka, to kaga fiskanka ta kalli kudu, wannan kuma nasa ya kalli arewa, to kaga fiskoki sun saba. Amma rashin daidaita sahu ne ya haddasa muku, don kana kyaman ka haɗa jikinka da na ɗan uwanka. A haka haka abun ya mata tasiri a zuciya har kuma ya bayyana a fiska. Wannan shine fassarar da tafi rinjaye. Ko ku daidaita sahunku, ko ku samu ƙiyayya a tsakaninku, ya zama wannan ya kau da kansa, wannan ya kau, ba kwa son fiskokinku su haɗu, wannan fiskan ta kalli kudu, wannan arewa, wannan dama, wannan hagu, domin kar ku haɗa fiska. Idan ba kwa daidaita sahu, haka za ta faru da ku. Ita ko adawa tana da matsala, za ka yi asaran alkhairai da yawa da sababin adawa da kake da mutane. Za ka samu matsala da yawa da sababin kana gaba da mutane. Za ku rasa alkhairai da yawa saboda ba kwa son juna. Kai hatta imanin ku zai iya tabuwa. Imanin ku sai an so juna imani yake tabbata. Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yusawwi sufufana hatta ka'annama yusawwi biha alqidah, hatta ra'a annana qad aqalna anhu, thumma kharaja yawman faqama hatta kada yukabbir, fara'a rajulan badiyan sadruhu min as-saff faqala ibadallah latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum. A riwaya Imam Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko wata riwaya ta Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusawwi sufufana, ya kasance yana daidaita safunmu, hatta ka annama yusawwi biha alqidah, kai ka ce yana daidaita kyauro ne idan yana daidaita safunmu. Kun san kyauro ko? Shine sillen, ba sille ba, karan kibiya. Kun san suna kibiya abu ne guda biyu ko? Da shi tsinken da kuma ƙarfen da ake sawa mai tsinin. To shi wannan tsinken shine alqadahu, shi kuma wannan ƙarfe mai tsinin sunansa annaslu. In an haɗa su gaba ɗaya sai zama as-sahmu. To irin wannan kara da ake yin kibiya da shi, daidai wa da ake daidaita su. In an zo ana yanka su, wani ba fin wani. Shi yasa za a shigar da su kori, shine gidansu ɗin nan da ake sa alqimt. To za a ga duk sun shiga sun yi daidai sai a rufe. In za a zaro ana zarewa da ɗaya. To yana daidaita sahunmu mu jeru kamar yadda ake daidaita abun nan karan kibiya, karan kibiya. Wato wani bai zai yi gaba haka, wani kuma ya zo yi baya ba, a'a, a santa ake. Amma wani ya fi wani tsawo kam halitta ne, dole wannan wani zai fi wani tsawo. Amma wani yana gaba wani yana baya, ba za a yadda ba. Haka manzo sama yake. Sai ce hatta ra'a anna qad aqalna anhu, har ya fahimci cewa fa mun gane, aqalna mun gane inda ake daidaita sahu, muna daidaita sahun mu, sai ba damuwa sosai. Summa kharaja yawman, sannan wata rana ya fita, faqama, ya tsaya a wajen liman, hatta kada yukabbir, har ya kusa ya kabbara, irin ka daidaita liman za ka yi kabbara, za ka ɗaga hannunka kai kabbara. Fara'a rajulan badiyan sadruhu min as-saf, sai ga wani mutum kirjinsa yayi gaba daga sahu. To kaga wannan ma yana ji ta bayan sa ya gan shi.
Ya gama shiri zai kabbara, sai ya ga wani ƙirjinsa ya yi gaba, ya bar santan ƙirjin mutane. Faƙala sai ce ibadallah, ya ku bayin Allah, la tasawwunna sufufakum, wallahi ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko Allah ya saba tsakanin fiskokinku, ya sa rashin jituwa a tsakaninku. In wannan ya ga wannan ya kauce, wannan ya kauda kansa, wannan ya kauda kansa, ya zama ba kwa shiri. Amma in kuna daidaita sahunku, wannan ya haɗa jikinsa da na ɗan uwansa, to za a samu soyayya a tsakani. To ka duba wannan yana maka muhimmancin daidaita sahu. Manzo sama yayi kaman zai yi kabbara, shikenan sai ya ga wani kuma kirjinsa ya ɗan yi gaba, ba fa baya kan sahun ba ne, yana sahun, amma kirjinsa ya ɗan yi gaba haka, ya tura kirjinsa. To sai manzo sama sai ya ce, ya juyo sai ya ce ku daidaita sahunku. To ina ga wanda kuma ya haka gefe ya haka, kaga wannan kama yana neman ya kauce wa alƙibla ma gaba ɗaya. To dole a dawo da shi santa, a dawo da shi city. To ina hadisin suna nuna mana yadda musulunci yake da tsari, a daidaita sahu kamar yadda mala'iku suke in an zo sallah. Idan kafur ya zo wucewa ya ga yadda aka daidaita, zai ce kai wannan suna da haɗin kai, ka duba yadda suka yi tsari, suka jera kansu. Ba sai wani ya zo yana jera ka ba, kai da kanka ka da ɗan uwanka ku jera kanku. Ba sai an zo ana jijjera ko wai ka gane daidaita sahu ba, ka fahimta. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda musulunci ya zo da shi, gwanin sha'awa. Yana tina maka sahun yaƙi kuma in za a je jihadi fi sabilillah, haka za a yi sahu ana fuskantar abokanin gaba. Allah ya sa mu dace. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda in kai gyaran murya ma gudu zai yi, yana lallabawa, ba makami ba komai a hannunsa. To wannan ba a kashe shi, sai dai a kama shi, in ya gudu a ƙyale shi kawai. Akwai ɓarawa mai zuwa da makami, to wannan sunansa ɗan fashi, sawa'u gidanka ya zo ko a hanya ya tare ka. Duk wanda ya zo da makami in baka bashi ba zai kashe ka, in ka kashe shi ka kashe banza. Saboda haka inda makami ya zo ka kashe shi ka kyauta, don shi ma ya samu dama zai kashe ka ne ko zai kashe maƙocinka. To saboda haka in ɗan fashi ne babu wani matsala, ba kai laifi ba. Amma in ɓarawo ne wanda bayi da makami, to gaskiya ka yi laifi, sai dai ka kashe shi kisa ne na abun nan na kuskure, ko kuma kisan ganganci da ya kama da kuskure, tunda ka yi nufin dukan ba kisa kai niyya ba, amma tsautsayi ya sa ya ainihin ya mutu. To bara a ce ka yi laifi ba a nan in ba niyyan kisa kai ba, ko da a ce ɓarawo ne wanda bayi da makami. Tunda har kana tambaya kaga kaman abun tsautsayi ne kawai abun nan ya hauka. So za ka yi kafara ko ba za ka yi ba irin wannan? In mun ce kisan kuskure ne akwai kafara, in an ce na ganganci ne kuma ba wajibi ba ne ka yi kai kafara. Shi kuma yana tsaka-tsaki. Saboda haka sun ce za a yi kafara, suka ce ba za a yi ba. Wannan sai ka yanke wa kanka hukunci. In ka yi niyan kisa ne dama, to kaga wannan ya wuce ma a masa kafara, sai dai istighfari da kuma kisasi inda akwai shari'a a rama masa. In kuma ba niyan kisa kai ba, tsautsayi ne yasa kai kisa, sai kai kafara. Na'am. In kuma yana da makami ba wani kafara, ka kashe banza kawai.
Wanda yake cewa malam da Allah yana neman a yi min bayanin ma'anar wannan hadisi. Shine ajib Allahu min qaumin yadkhuluna aljannata fi salasil.
Ina mamakin mutanen da suke shiga aljanna da sarƙa, ma'ana ana jawo su da sarƙa a kai su aljanna. Abin da ake nufi, akwai mutanen da ba su ayyuka alkhairi sai an matsa musu, kai ta matsa musu kai kai kafin yayi aikin alheri. To wayannan kaman a ɗaure su da sarƙa ne ana jan su, ku zo ku shiga aljanna, ba za su shiga ba sai ka yi ta jan su da sarƙa, don igiya ne ma za ta tsinke. Da sarƙa ka ɗaure su kana jan su ka kawo su aljanna. Kaga abun mamaki ne ko? To duk wanda zaka nuna masa aikin alkhairi kuma zai iya yin sa aikin da zai kai shi aljanna, in bai yi ba to kai mamakin sa, don kaman wanda ake ja ne da sarƙa za a kai shi aljanna yana ja yana ki. Saboda haka kenan wasu kam da dole dole za su tafi aljanna, suna ƙi dai ba sa so dai ana angiza su dai suna ayyuka alkhairi kuma haka su tafi aljanna sun fi sabilillahi.
Yake cewa malam, meye ingancin wannan hadisi cewa duk mutumin da juma'a guda uku suka wuce shi ya kafurta?
A ina aka ce ya kafurta? Cewa kai faqar ramal islam wara a zahri, Duk wanda ya bar juma'a uku a jere bai je ba, ya jefar da musulunci bayan bayansa. Ma'anansa bai damu da musulunci ba. Ba inda aka ce wanda bai juma'a uku ya kafurta, wai faɗa kai ne ka fassara shi da kafurci. Idan musuluncin yana gabanka shine ka damu da shi, ka himmantu da shi, zaka je juma'a. Amma juma'a ɗaya, biyu, uku ba uzuri, to kaga wannan ya nuna baka damu da musuluncin ka ba. Amma ba za a ce ka fita ba, tunda kana azahar, kana yin azahar, amma dai Allah zai kama ka da wannan abun nan laifin da kake na kin zuwa juma'a, domin zuwa juma'a wajibi ne. Ya zo a wani hadisin, la yantahiyanna aqwamun an wada'ihim al-juma'a aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma yakununa min al-ghafilin. Mutane su daina barin zuwa juma'a, in ba haka ba Allah zai rufe zukatansu su zama rafkanannu, alheri ya zama baya shiga. So duk wanda ba zuwa juma'a yana nuna yayi wa addinin sa riƙon soko-soko, shine ma'anan ya jefar da shi bayan sa, kamar ma addinin ba shine a gaban sa ba, duniya ce kawai a gaban sa. Amma in dai addini a gaban sa, don me yasa bai zai je juma'a ba? Na'am.
Wannan ke cewa malam, wai na surori ne ake kiransu da Zahrawani?
Ka na manta, amma akwai surar Zahrawa ne, ko ka tuna ran? Bakara da Ali Imrana. Bakara da Ali Imrana. Na'am.
Wannan ke cewa malam, da Allah ina so ka ƙara min bayani kan wannan bayanin da Imamun Nawawi ya yi a ƙarƙashin wannan hadisin da yake cewa as-safful awwal huwa alladhi yali al-imam wa fil masjidil haram man bi hashiyati mahalli tawaf duna man taqaddama alayhi ila al-ka'bati fi ghairi jihati al-imam.
Abin da yake nufi, wanda yake sahun farko a masallacin Kaaba, ka san Kaaba ita kewaya ta ake yi gaba ɗaya. Kun fahimci kewaya ta ake yi? Wani yana kallon gabar, wani yamma, wani kudu, wani arewa, wani tsakanin gabar da yamma, gabar da arewa, wani tsakanin gabar da kudu, wani kusurwan yamma da arewa, wani yamma da kudu. Kaga kewayewa ne. To sai ya ce to sahun farko a masallacin Kaaba in za a yi sallah, to ba duka sahun farkon ne sahun farko ba. Sahun da ke bayan liman shine me? Shine sahun farko. Kaga liman galibi yana tsayawa ta gaban ya kalli yamma idan za a yi sallah. To kaga waɗanda suke gabar suna kallon yamman nan su ne a sahun farko, amma wanda yake yamma yana kallon liman ne shi, to ya zai zama sahun farko? Wanda yake kudu yana gefen liman, wanda yake arewa yana gefen liman. Kaga wannan suna gefe da gefen liman da gaban liman, wannan shi yake bayan liman. Suka ya ce to na bayan liman shi ake cewa yana sahun farko. Na fatan mun fahimta. Duk da cewa yanzu kuma saboda tun daga lokacin corona ina ji ma limamai ba sa zuwa kusa da Ka'aba, suna can baya a rumfa. Saboda haka sai dai a buɗa abun nan fili daga gaban liman, daga santan liman har zuwa Ka'aba. To shi ma yanzu an canja shi, bai kai shekara ba, ana iya bari ma a yi sahu a gaban liman ɗin. Dama akwai mazhaban da ta tafi cewa in kai sallah a gaban liman sallan ka ta ɓaci. Mun sha bayani a nan, ni ban samu hujjan cewa sallan ta ɓaci ba, amma dai malamai sun ce makaruhi ne. To amma mazhaban Hanabila ne, wanda da a masallacin haramin Madina an rubuta ma nan gaban liman ne, in kai gaba kai sallah, sallan ka zai ɓaci. Kuna muhazatul Imam la tataqaddam alayhi fatabtula salatuka. Daga ba sai aka cire signboard. To yanzu a Kaaba ma yanzu an cire, kawai za ku iya sahu a gaban liman. Saboda ba wani hujja mai ƙarfi cewa in kai sallah a gaban liman sallan ka ba ta ɓaci, musamman ma a Kaaba da ko ina sahu ne, ai liman din gaba ɗaya an sa shi a tsakiya, an kewaye shi. Na'am.
Wanda ke cewa shin malam, menene hukuncin wanda ya sallah da maniyyi a jikinsa?
Sallansa ta yi. Dalili shine manzala sama yayi sallah da mani a jikinsa. Haka Aisha ta ce, ina kankare shi amma ya je sallah haka. To kankarewa yana fidda mani ne, ya bushe a jikin riga. Ta kankare sai da mani yayi sallah kenan. Shi yasa ne ya ce wa tahirul lishafi'il mani. Mani mai tsarki ne a wajen Imamu Shafi'i, saboda manzo Allah yayi sallah da mani. Dan kai sallah da mani a jikinka ba za a ce kai sallah da najasa ba, saboda mani an tambayi manzo sama, wasu sun ce hadisi ne mauqufi. An tambayi abin Abdullahi bin Abbas, aka tambaya menene matsayin mani, ya ce inna ma huwa bi manzilatil mukhadi, kaman majina ne. Yanzu idan akwai kaki a jikin riganka ko majina sai kai sallah, sallanka ta yi ko bata yi ba? Sai to haka ma mani idan kai sallanka ta yi. Ko mani da shi aka halicci dan adam, kuma Allah ya daraja dan adam. In ka ce mani najasa ne, kenan asalin dan adam najasa ne, asalin annabawa najasa ne, don da mani aka halicce su suma. Ba za ka faɗi haka ba. So mani ba najasa ba ne jama'a, Don ya taɓa riganka za ka wanke ne saboda tsafta. Ya taɓa jikinka ka wanke saboda tsafta, kamar majina ne ba za ka so a gani ba a jikin riganka ko jikinka, to haka shi ma mani. Amma in ka yi sallah da shi aka ko a mantuwa ko ba a mantuwa ba ko da gangan, sallan ka ta yi a bisa zance mafi inganci.
Wannan tambaya ta biyu ta fito cikin bayanin malam, shin menene hukuncin wanda ya sallah a gaban liman ranar Juma'a? Sai na uku, menene hukuncin shan ruwa a tsaye?
Shan ruwa a tsaye makaruhi ne, saboda akwai hadisan da suka hana shan ruwa tsaye. Manzo sama ya hana a sha ruwa a tsaye. Har ma a cikin hadisan Muslim, idan ka sha ruwa a tsaye ka amayar da shi. Kar ka sha ruwa a tsaye, in ka sha ka amayar da shi. To sai suka ce haramun ne shan ruwa a tsaye. Amma abin da ya sa muka ce makaruhi ne, saboda kuma Abdullahi bin Abbas ya ruwaito manzo sama shariba ma a Zamzama wa huwa qa'im, ya sha ruwan Zamzam a tsaye. Idan an sha ruwan Zamzam a tsaye, ballantana sauran ruwaye. Zamzam ma duk darajansa a tsaye an sha shi. Saboda haka manzo Allah sallama ya sha ruwa a tsaye, tun da ya sha a tsaye to sha a tsaye halal. Nuna ka sha a zaune yafi akan ka sha a tsaye. Haka aka haɗa hadisan gaba ɗaya. Akwai wani malami har littafi akan wayannan hadisan saboda rikicin da ake a abin nan akan su. Faslul khitabi fi mene, na manta sunan littafin, tun ina Madina na karanta shi. So kaga kenan zance mafi inganci makruhi ne, makruhi ne abun nan sha a tsaye din. Baka da laifi, ma'ana baka aikata laifi ba in ka sha a tsaye, amma abun da yafi ka sha a zaune. Sai me?
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai ɗan uwa da ya rasa ɗaya daga cikin ƴan uwansa, yake roƙon malam ya sa shi a cikin addu'a. Sannan akwai kuma wanda yake cewa shi ma yana roƙon malam ya sa shi a cikin addu'a saboda ya shiga cikin wani yanayi, yana neman Allah ya warware masa. Sannan akwai wanda yake cewa a malam, ƴan kidnapping ne suka shiga garinsu a Zamfara, suka ɗauke mutum 19 daga da maza, mata har da yara. Muna neman addu'a Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan, ya warware wannan. Sai wannan shi kuma ya ta rubuto irin wannan takardar cewa yana samun matsala matuƙar gaske da iyalansa, har in ya dawo gida ransa kullum ɓaci yake yi. Yana roƙon malam ya sa shi addu'a Allah ya hore masa yadda zai ƙara aure kuma ya bashi mace mai juriya da haƙuri.
To me yasa ba zai nemi addu'a Allah ya sasanta su da iyali nasa ba? Ita ma za ta iya gyaruwa ta gidan. Ayi addu'a Allah ya shirye ta, Allah ya gyara halayenta, kai ma Allah ya gyara maka naka, ku fahimci juna. Amma bai zai hana kuma ka ƙara aure ba, nurun ne ala nuri. Amma yanzu in ka ce ka ƙara aure, to idan ka ƙara wanda tafi wannan masifa fa, kaga an gudu ba tsira ba kenan. So ba ce ba ƙarin aure kawai zaka roƙa, Allah ya gyara maka halin iyalinka kuma ya baka mata ta gari ka ƙara. Wanda suka buƙaci addu'o'i Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi duka. Wannan bayan Allah da aka sace a jihar Zamfara, Allah ta'ala ya kai musu ɗauke, ya kuɓutar da su daga wa'innan miyagun mutane. Amma kuma kai suna cewa wai ai tsokanan su aka yi, an yi mai. To yanzu misali sun je sun ɗauki mutum 19 da mata da yara, mata da yaran sun tsokane su ne? In ka ce wani ne ya tsokane ka, ka je ka yi faɗa da wanda ya tsokane ka mana. Me ya shafi sauran al'umma? Ka zo gari kana ɗiban mutane ƙauyuka wanda bai ji ba bai gani ba, kuma wai kana cewa wai kana da hujja ai an tsokane ka. To ya tsokane ka? In gwamnati ne ta tsokane ka, da Allah ka ɗauki makamai ka je ka yi faɗa da gwamnati, ka ce ta fito ku yaƙi. Ba shi kenan ba. Amma mutanen gari ana zaune lafiya a zo a kashe wannan, a ɗauki wannan. Wallahi ba ku da hujja wajen Allah subhanahu wataala, kuma Allah sai ya kama ku. Muna addu'a Allah ya shirye su, masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ya mana maganin su. Wayannan bayan Allah da aka sace kwanakin baya a Zamfara, kasuwanci aka je, 'yan kasuwa ne suka je Kano suka sayo kaya, suka yi irin kwamban nan haka, suka yi group a motocinsu, suna dawa da 'yan rakiya, aka je aka buɗe musu wuta a hanya aka yi ta kashe su. Yanzu wannan shi ma sai ka ce tsokanan ka aka yi, ɗan kasuwa yana tsokana ne? Sai zai je siyo kayansa yana Allah Allah ya isa lafiya ya samu ya sayar ya je ya sake sayowa, ka zo ka kashe shi, me ya maka? So Allah ya sauwaƙe. Ubangiji ta Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya mana maganin su. Wannan da aka sace Allah ya fito da su cikin gaggawa kuma a cikin ƙoshin lafiya. Kuma Allah ya tsare mu da sharrin waɗannan mutanen gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اللهم اكفنا بها.
عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.